Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Dukkan godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da dawwamamman sarki, sarkin da baya neman komai a wajen kowa. Tsira da aminci su ƙara tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa a title ɗin wannan bidiyon, yau ne insha Allah nake so zan ba da labarin wannan YouTube channel ɗin na wanda mutane da yawa suna so su sani, to amma ban taɓa faɗa ba. Ba don komai ba, abin da yasa ban taɓa faɗa ba saboda komai lokaci. To ina ganin yau ne lokacin, yau lokacin ya zo. Ina ganin kamar haka ne, yau lokacin Allah ya kawo shi. A asalin dai tarihin wannan YouTube channel nawa shine, tun asali na ni da na fara tunanin YouTube, tun da dama ni tun asali ina comedy haka. To sai na fara yin tunanin YouTube channel. Da na fara yin tunanin YouTube channel, sai na kira wani abokina da yake shi lokacin yana YouTube. Akwai wani abokina ana kiransa Aqibu. Sai na kirawo Aqibu nake cewa, "Hello Aqibu, da Allah ina da ɗan tambaya ne a wajenka." Sai Aqibu yake cewa, "Okay, ina jin ka." Sai nake ce masa, "Wani Allah ya YouTube yake ne?" Sai ce mun, "Ai YouTube da kake gani, idan ka buɗe shi ba wai kana buɗewa wai za a fara samun kuɗi da shi ba. Akwai wasu hidindimu da ake masa." Sai na ce, "Hidindimu kamar yaya?" Sai ce, "Da farko ana buƙatar ka haɗa subscribers ƙwaya 1000." Ni lokacin ba da sani gaba ɗaya akan YouTube. Sai nake tambaya Aqibu nake cewa, "To Aqibu, meye subscribers ɗin? Ni ban san menene subscribers ba." Sai ce, "Ina idan ka shiga bidiyo wajen da za ga an sa subscribe." Ya ce, Okay, na ji, na ji. To wannan ana buƙatar ka haɗa subscribers ƙwaya 1000." Sai ya ce, "To mutum ƙwaya 1000 su ma subscribing?" Sai ce, "To ai ba nan ba ne aiki." Sai na ce, "Ina jin ka." Sai ce, "Bayan wannan ana buƙatar watches hours ƙwaya 4,000." Sai ƙara ginda yadda na ce, "Watches hours kamar ya?" Sai ce, "Ana buƙatar ka haɗa mutum a kalli bidiyon ka na awa 4,000." Yana cewa awa 4,000 na ce, "Wai tsaya, idan na zo ina ta kalla ni ne ta kalla na awa 1,000?" Ce, "A mutane a naza fasin su ta kalla har awa 4,000." Yana faɗa wannan abin na ce, "Ni yanzu ya za a yi mutane su kalli bidiyo na har na awa 4,000? Kai, gaskiya na abin sai dai manya." Yasa dama na ga celebrities ne suke yi, su wane, su wane, su wane, su ne suke, amma mu dai ba mu iya ba. Ban gaya masa haka ba, kawai haka na kudurce a raina. Shi abin da na ce masa, "Na gode a kibuta, sai an jima." Shikenan, lokacin sai na canza shawara. To abin da na yi wannan lokacin na yi kuskure. Kuskuren da na yi, kawai zuciyata ta bani ba zan iya ba, kawai sai na haƙura. Bayan mun kai shekara ɗaya da yin wannan magana da ake, kawai sai maganar YouTube ta ƙara tasowa. Ba komai ba ne dama ni dama na haƙura da YouTube ma, na ma haƙura da samun kuɗin YouTube. Ba komai ba ne ya ƙara taso wannan maganar sai wani lokaci idan na zo zan tura mutane bidiyo na ta WhatsApp, sai in ga ana ja min data, kuma ba na jin daɗin hakan. Duk mutum ɗaya zan tura mai bidiyo sai an ja data ta ko kuma abin da ya kama da kowa ma ya sani. To kawai sai na tunanin, to wai me zai hana na buɗe YouTube ko don na dinga tura wa mutane bidiyo na? Sai kawai na ƙara yin wannan tunanin bayan shekara ɗaya da wancan magana kenan. Kawai sai na ƙara buɗe YouTube. Ina buɗe YouTube, sai da farko da na fara buɗewa, ba wai na buɗe shi ba ne dama already wai don kuɗi. Kun ji dalilin da yasa na buɗe, saboda data ta a rage sha min data. Idan na tashi kawai sai in ɗauko link sai in tura wa mutane. Abin da yasa na fara buɗe shi kenan. Sannan bayan haka kuma na buɗe shi ne saboda a sani, ba wai dan in samu kuɗi da YouTube ɗin nan ba. Kawai sai na buɗe. Akwai wani Huzaifa da yake masanin harkokin YouTube ne da abubuwan da suka yi abin nan, shine fara buɗe min YouTube. Huzi kenan. Farkon zuwa ne wajen sa na fara cewa, "Huzi, yau fa ina so in buɗe YouTube." Ya ce, "A yau kuma kai ne zaka buɗe YouTube, kai da kake cewa ba ruwanka da YouTube?" Na ce, "Ai na ga ka gane ni kaza da kaza da kaza kaza ne, shi yasa zan buɗe YouTube." Sai yake cewa, "To in dai wannan ne ai ba matsala, sai in buɗe ma." Sai yake ce min, "Ina kwamfuta ta?" Na ce masa, "Gata." Sai na ɗauko kwamfuta ta, sai muka zauna, sai muka buɗe sabon Gmail, sai na buɗe YouTube. Ina buɗe YouTube sai na ci gaba da yin bidiyoyi na. Ina yin bidiyoyi na ina ɗorawa. To amma a nan gurin ina so in ba da wata shawara wadda ina ganin wannan shawara ta yi min amfani. Duk mutumin da ya fara yin Comedy haka ko kuma wani abu na bidiyo haka, abin da zai mai da hankali akai, kamar yadda ne kun gani, ba wai akan kuɗi na mai da hankali ba, na mai da hankali ne akan bidiyo na ya kyau. Ban damu da kuɗin da za a samu a YouTube ba lokacin, ni ba wannan ne a gaba. Kawai ni abin da nake so, bidiyo na ya kyau, in tura wa mutum ya kalla. Duk wanda zai yi bidiyo, a shawara ta, in dai zai yi bidiyo ko zai wani comedy ko zai yi wani abu da ya kama da haka, to kar ya yi shi saboda ya samu kuɗi. Kawai ya yi shi saboda yana son abin, kuma sannan saboda ya ja hankalin mutane su so abin, saboda ya suna kenan. To duk mutumin da misali ya mai da hankali akan kuɗi, bari ku ji illa haka. Idan yanzu ka buɗe YouTube, to ka buɗe ne saboda ka yi kuɗi da shi, ba za ka yi ba ba. Kun san me yasa ce mutum ba zai ba? Saboda hankalinsa ba zai tafi kan YouTube ɗin ba, hankalinsa zai tafi kan wannan kuɗin da yake ta tunanin yana so ya samu a cikin YouTube ɗin. Allah ya sa kun fahimci abin da nake nufi. To ni lokacin kawai sai ne forget about wai ana samun kuɗi a YouTube. Ni kawai abin da na mai da hankali na akai, aiki na ya kyau. To sai aka ci gaba da tafiya, ina yi, ina ɗorawa a YouTube. Idan na yi comedy na, sai in ɗora a YouTube. Idan na yi comedy na, sai in ɗora a YouTube. Idan na yi comedy na, in ɗora a YouTube. To a lokacin ba kallo na ake yi sosai ba, saboda sai in yi bidiyo in sha wahala. Saboda ni ina ɗaukan akalla ma sati 2 fa ban yi bidiyo ɗaya ba, saboda tsayawa da nake ina ɓata masa lokaci. A lokacin ina yin sati 2 ban yi bidiyo ƙwaya ɗaya ba. To amma hankali na ba wai yana kan wai in maza maza in saki wai mutane su kalla, a'a. Ni dai buri na na ga bidiyon lalle mai ilalla yayi kyau. Abinda na mai da hankali a kai kenan. To sai in yi bidiyon ɗora, sai mutum 12 su kalla. Amma wannan abun baya damu, saboda ni in dai zan ɗora ɗin za a kalla, to an biya ni. Amma wani za ga ya damu saboda daga farawansa fa shi burinsa idan ya ɗora abu mutum 100,000 su kalla, saboda ya ga wani ya ɗora 100,000 sun kalla, bai san wahalar da ya sha a baya ba. Ba a haka, gagga komai a hankali ake yi. To Allah cikin ikonsa sai na ci gaba da yin wa'annan bidiyoyin nan. To sai mutane sai suka fara fahimtar bidiyoyi na suna ƙayatarwa, suna burgewa. To kawai duk yawanci wanda ya gani sai ya danna mun subscribe, duk wanda ya gani sai mun subscribe, duk wanda ya gani sai mun subscribe. A kawai sai na ga an wayi gari yau, wai yau ni ne nake da subscribers 200. Sai na fara jin daɗi, tunda da na daɗe ina da subscribers gaba ɗaya ba su fi 10, 17, 18, 19. Kawai sai na ga ina da subscribers 200. Sai kawai na fara jin daɗi, na ce, "A alhamdulillah, kaga harkar nan ma ina ganin subscribers ɗin haɗa su ma zai wahala, ashe ma ni zai zo mun a sauƙi, kaga har 200 sun haɗu." Sai na fara jin wannan daɗin. To ana tafiya, ana tafiya, ni dama fa hankali na fa har yanzu bai dawo kan YouTube ɗin ba. Ni hankali na yana kan aiki na. Kullum ina ta bincike ya za a yi sabon aiki, me ban yi ba a wannan aikin da ya fita yanzu, to me ban a na gaba, me ban yi a wannan ba in yi a na gaba. Allah sa kun fahimce ni. To na ci gaba da yin wannan abu, ina ta updating, ina ta gyara aiki na, ina ta gyara shi yana kyau. To sai wani lokaci sai ne wani bidiyo, ana ce masa, na sa masa suna "Kalli haɗuwar Priyanka Chopra da Rahama Sadau". Wannan bidiyon, alhamdulillah, wannan bidiyon ya sa na samu ɗaukakar da ban taɓa tunanin zan samu. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, kawai da na saki wannan bidiyon na haɗuwar Priyanka Chopra da Rahama Sadau, kawai sai na ɗora. Ina ɗora, Allah ya saka Adam A Zango da alkhairi. A ranar da na ɗora bidiyon nan, ya ɗauka sai ya ɗora a Instagram ma na fara ɗora, sai ɗauka sai ɗora a shafinsa na Instagram. To yawancin mutane tun a lokacin da suka fara ganin bidiyon na a wajen Adam A Zango, sai suka dinga bibiya ta, suna komawa YouTube. Suka dinga bibiya ta, ana searching ɗin Abba C Sale, ana nemo wannan bidiyon ana kallon sa. Sai na fara ganin ana min liking, ana min comment, ana yi min abubuwa da dama. To wannan abun na ji daɗin sa sosai. To wannan bidiyon shi ya fara tasan min tasha ta. Shi yasa a nan ma bari in ƙara ba da wata shawara. Idan ka zo kana ta yin bidiyoyi, ƙananan YouTuber, idan ka zo kana ta yin bidiyoyi, alal misali kaga jama'a ba sa kalla, ka yi haƙuri, ka jira lokaci. Idan lokacin ya zo, bidiyo ɗaya na iya tasan ma tashar ka gaba ɗaya ta miƙe, ta samu subscribers da yawa, ta samu watches hours da yawa, ta samu duk abin da ake so da yawa. Amma idan kana yi misali ba a kalla, wannan kai ya kashe ma gwiwa. Kai dai ka yi haƙuri, ka yi mai kyau. Akwai wasu abubuwa guda uku. Dama wannan bidiyon na yi shi ne saboda in ba da shawarwari kuma in faɗi labarin kaina. Akwai wasu abubuwa guda uku da ya kamata kowane YouTuber ya riƙe. Na farko, bidiyo. Idan za ka yi abu, hoton ya fito da kyau, bidiyon ka ya fito authentic, wanda duk wanda ya gani zai ga, eh, ga abin da kake yi, ga bidiyon ya yi clear. Na farko kenan. Na biyu, sauti. Sauti ya fito, Ya fito da kyau. Kaka zo kana magana ana jiyo magana ƙasa ƙasa. Salamu alaikum. A ba wanda zai tsaya ya saurari wannan abin nan. Na biyu kenan. Na uku, wanda fi komai muhimmanci, ka tsaya abin naka ya ƙayatar. Wani fa idan ya ɗora abu a YouTube, shi kansa fa abin bai ƙayatar da shi ba. To amma ya ɗauka ya ɗora, kuma shi so yake wai ya ƙayatar da mutane. A inda za a tsaya a yi maganan nan, shi kansa ya san ai kawai ya ɗora ne. Kai kanka abin ka ji ya kwanta ma a rai. To sai ka ɗauko, sai ka nuna wa duniya, to kaga su ma za su gani, sai abin ya burge. To bidiyon nan na Priyanka Chopra da Rahama Sadau sai na ɗora shi. A ranar farko da na fara ɗorawa, na ga mutum 3,000 sun kalla. Me zan gani? Kawai washe gari na ga mutum wajen 6,000 sun kalla. A cikin satin kawai na ga mutum wajen 10,000 sun kalla, 10,000 sun kalla. To kawai sai abin sai na fara jin daɗi, na ji a alhamdulillah, ni ma ina da abinci a YouTube. To a ƙa'ida sai in tsaya wai ina kallon wannan bidiyon, a ba haka ne ba. Sai na ci gaba da yin wasu bidiyoyin saboda tashar ta kuma tashi. To cikin ƙudurar Ubangiji, tun daga wannan lokacin zuwa yanzu, duk kwamedin da na ɗora sabo, duk sabon bidiyon da na yi, sai an samu abin da ake so a wajensa, sai ya tashi, sai duniya ta kalla. Ana garawa, ana garawa, ana garawa, sai ga subscribers ɗina sun cika 1,000. Ai ba 1,000 ba, wajen 2,000 ne ma. Watches hours ɗina sun cika. Kafin shekara na haɗa watches hours 4,000, na haɗa subscribers dubu wajen uku ne ko biyu da 'yan kai. To, tun bayan na fara samun kuɗin na suka yi na approving ne, suka karɓe na fara samun kuɗin. To duk da ina samun kuɗin da YouTube, hankali na dai ban ƙara mayar da shi kan YouTube ɗin ba, hankali na dai yana kan ayyuka na. Kun san me yasa? Ni na yadda da wani abu. Mutanen nan guda uku sun ba da gudunmawa a rayuwata. Na farko, Buza Ɗan Fillo. Buza Ɗan Fillo yana ɗaya daga cikin mutanen da suka bani gudunmawa. Buza Ɗan Fillo mai Algaita Dub Studio. Gudunmawar da Buza Ɗan Fillo ya bani ba zan taɓa manta da ita ba. Saboda Buza Ɗan Fillo shi kansa yana ɗaya daga cikin wanda yake ce mu, "Abba C Sale, duk abin da za ka yi ka tabbatar ka yi mai kyau. Kar ka yarda da abu mara kyau. Abu mara kyau baya yi, baya yi. Yauwa, duk abin da za ka yi ka yi mai kyau." Buza Ɗan Fillo yana yawan ja mun kunne da wannan abu. Kar ka damu wai sai ka yi gaggawa ka yi wa mutane abu, a'a, kai dai kawai ka yi mai kyau. Mutum na farko kenan. Na biyu, Kashif. Akwai wani Kashif, shi ma ubangidana ne, makaɗi wanda ya yi kiɗan waƙar Jaruma. Kashif yana yawan gaya min wasu abubuwa shi ma. Kar ka damu da yin abu mara kyau. Kar ka damu da yin abu, kar ka yi abu mara kyau, kai dai ka yi wanda zai ja hankalin mutane, abin ya kyau kuma ka dage masa. Kashif yana yawan gaya min magana nan kuma ba zan taɓa manta da ita ba. Sai na ukunsu shine BOC Madaki. BOC Madaki yana ɗaya daga cikin mutanen da suke yawan gaya mun, "Abba, duk abin da za ka yi kar gwiwar ka ta sare. Yauwa, kar gwiwar ka ta sare, ka yi abu." Tun fa da, tun fa ban kai komai ba fa suke gaya mun wannan, wayannan mutum uku suke gaya mun wayannan abubuwan. Kar ka sare gwiwa ka ji kamar ba za ka kai ba, a'a, ka yi haƙuri, za ka kai, lokaci ne bai zo ba. To wayannan abubuwan nan na ji daɗin su, mutum ukun nan. To sai kuma waɗanda su ma daga baya suka yi min abu. Kasan ni bana, ni duk mutumin da ya min abu, gaskiyar magana bana manta, ni ɗan halal ne. Bana butulci. Yauwa. Su waɗannan guda ukun tun ban kai komai ba suke gaya mun, shi yasa na fi riƙe su, nake yawan faɗar su. To sai kuma waɗanda daga baya su ma akwai manya-manyan iyayen gida na waɗanda ba zan taɓa manta da su ba. Yauwa. Waɗanda sun bani gudunmawa a rayuwa wadda ni dai da kuɗi ba zan iya biyan su ba, da baki ban san godiyar da zan musu. Ban san irin godiyar da zan musu ba. Kamar irin su Adam A. Zango. Adam A. Zango za ku ji ina yawan faɗa sa. Adam A. Zango gudunmawar da ya bani, wannan kawai ma sirri ne, daga ni sai shi muka san wannan abubuwan. Na farko kenan. Akwai Billy O. Billy O ya bani gudunmawa, ya bani gudunmawa sosai wadda ba zan taɓa manta da ita ba. Na uku akwai Cizo Germany, akwai Ayatul Lahi Tage, akwai kai suna nan dai, in na tsaya ma lissafa su yanzu ma wani lokacin zan ƙara ja. To, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To ni matsalar da na samu sanda na buɗe YouTube ko kuma sanda na fara abin nan, ba ni da ilimin YouTube sosai. Kuma ba ni da waɗanda suka san YouTube komai da komai a kusa da ni. To sai na ɗan samu wata 'yan matsala. Idan abu ya zo ya faru, sai in rasa wajen wanda zan je ya warware min solution ɗin. To maimakon na sa kaina a duhu, sai na dinga wani abu. Sai na duba YouTube. Idan misali wani abu ne ban gane ba, sai in shiga cikin YouTube, sai in sa how to kaza. A ya zan na yi kaza? Dama su Turawa sun riga sun gama yin komai irin wannan wayan da za a nema.
To anan ma dai zan ƙara ba da wata shawara. Idan ka zo, alal misali, kana so ka san wani abu a YouTube, ba zuwa za ka kai ta kiran masu YouTube kana takura musu, kana cewa kaza da kaza da kaza da kaza ba. Saboda gaskiyar magana, ba kowa bane in ka tambaye shi abu zai baka amsa. Ba nan za ka yi ba. Abin da zai fi ma, ka hau kan YouTube. Dan turancin nan dai na san ba za duk dai duk wanda ma ya shiga harkar nan ba zai rasa ɗan ji ba. How to kaza to kaza da kaza da kaza, kana sawa kana fara rubuta ma za su ƙara su ma ragowar bayani. To kawai da ka shiga ka duba, sai ka ga menene ba kake so ka sani, za ka gani. Kawai sai ka hau, sai ka san au, sai ka duba, sai ka shiga bidiyon kai, sai ka ga abin da dai kake so ka sani, su kuma za su nuna maka. To ni dai haka na dinga yi, ana yi, ana yi, ana yi, ina dan sani a nan. To a ciki akwai abokaina ma wanda suke YouTube. Duk wanda na kirawo na tambaye shi wata shawara haka, sai ya dinga nuna kamar zan bata masa rai. Ƙalubalen da na fuskanta kenan. Babu wanda yake ƙoƙarin ya nuna min YouTube 100% wai ya ce min ga abin da zan yi kan ne kaza. Kaga su copyright, irin ka ɗau abin mutum ka ɗora ba da izinin sa ba, duk ban san sa ba. To sai a hankali sai na dinga gane illa copyright da waye da menene da wane ne. Wannan duk da kaina na dinga ganowa, saboda na fuskanci yawan tambaya ta za ta haɗa ni rigima da mutane. Kawai sai na ce to na daina tambaya kowa. Wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka sanar da ni wasu abubuwa da yawa, shi ma ba zan manta da shi ba, akwai Adams Dorayi. Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka sanar da ni abubuwa da yawa akan YouTube. Yawwa, to akwai irin su Adams Dorayi da dai kai suna nan jama'a tawa, sai ina yi ma zan dinga tuno wasu. To wannan shine kaɗan daga cikin labarin YouTube ɗina. To kafin na tafi, alal misali, akwai masu tambaya akan YouTube, suna so su san wani abu. Ni ba zan yi ni dan an mun misali ko ba a gaya mun wasu abubuwan lokacin da na buƙata ba, ni ba zan wa mutane haka ba. Duk wanda yake buƙatar ya san wani abu akan YouTube wanda bai sani ba, ko kuma yana da wata tambaya a kaina, ko kuma yana so in yi masa wani talla shi ma a san YouTube ɗinsa, kawai kira ni a wannan lambar da zan bayar yanzu: 07061121963. Ka kira ni a wannan lambar. Idan kana so in tallata maka YouTube ɗinka, zan tallata maka. Idan kana so in tallata maka wata manhajar ka, zan tallata maka. Idan kana so na yi maka wani shiri ne haka akan wani program ɗinka ko wani abu, to zan yi maka. Yawwa, wannan shine kaɗan daga cikin labari na. Saboda haka na yi wannan labari ne, ko in ce na bada wannan ɗan takaitaccen tarihin ne saboda in ƙara wa 'yan uwana matasa ƙarfin gwiwa masu yin wannan harkar. Saboda wannan harkar gaskiya harkar yi ce. Ba zan gaya wa mutane wai me nake samu a YouTube ba, saboda wannan sirri ne. To amma ana samun alkhairi. Ba ƙaramin abin daɗi ba ne a ce kana yin wata harka wadda kai ka ƙirƙire ta, amma kana ɗaukar albashin da gwamnati ma ba za ta iya baka wannan albashin ba. Kaga wannan abin daɗi ne. Ya kamata a ce matasan mu duk su gane wa baiwarsu, su dawo wannan harkar su dinga yi, saboda gwamnati an mata yawa. Yau in mutum ya tsaya wai gwamnati ta ɗauke shi aiki, wannan duk ɓata lokaci ne. Amma idan kana da wata baiwa, za ka iya buɗe YouTube ka dinga ɗora wannan baiwar taka a hankali a hankali. Kamar yadda na faɗi labarin nan na, idan mutane suka gano ka, to za ka zo ka ba da mamaki insha Allah. Mu ma nan arewa ya kamata mu miƙe, mu ƙara dagewa da baiwar da Allah ya mana. Abinda Turawa suke yi kenan. Idan muka dage, mu kuma masu kalla, su kuma masu kalla, su ma abin da zan ce, su taimaka su ci gaba da kallon mu kamar yadda suke kallon mu a yanzu. Yawwa, saboda su kuɗin YouTube ba karewa za su yi ba. To mu yi ƙoƙari 'yan arewa mu samu abin da muka samu mu kafin lokacin mu yayi, 'yan bayan mu ma su zo su riska. Yawwa, to wannan a nan zan takaita wannan bidiyon nawa. Jama'a, ni ne naku Abba C Sale, mai Algaita Dub Studio Comedy Interview. Masoyana, ina godiya. Sai an
Taɓa mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.